Bai kamata mutane su dinga zargin jam'iyyar APC da hannu a cikin wannan rigingimu ba. Magana ta gaskiya, sai ta fara kallon ita jam'iyyar ADC mecece, menene kalubalen da yake cikinta, menene rigingimin da suke cikinta, menene abin da yake faruwa a cikinta. A shi Nafi'u Bala Gombe, wanda wato mutum ne wanda ya zo don ya kuɓutar da mutanen da suke da korafe-korafe a cikin jam'iyyar, wanda suke ganin an cuce su, an ɓata musu, ba a kyauta musu ba, ba kuma yi musu adalci ba. Saboda haka Nafi'u Bala ba shi kaɗai yake wannan rigima ba, mutum ne wanda yake rigima da sahalewar wasu mutane wanda ba su ji daɗin abin da yake faruwa a cikin jam'iyyar ADC ba, na cewa an mai da su saniyar ware. Jam'iyyar APC jam'iyya ce da ta zo take ƙoƙarin warware matsalolin Najeriya. Matsalolin Najeriya matsaloli ne da suka zo ko kuma da ake da suke addabar ƙasar nan tun kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ba yadda za a yi mutum ka bashi shekara 2 ko ka bashi shekara 3 ko ka bashi shekara 4 ka ce zai iya warware ma matsalolin da suke wato a da suke Najeriya. Sunana Salisu Mubarak Muhammad, tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC a 2019 a jihar Kano, kuma tsohon shugaban jam'iyyar ADC na riko na jihar Kano, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar Najeriya a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma wanda aka yi wa laƙabi da Angon Kumbotso.
To a yanzu kana cikin jam'iyyar ADC ɗin ko kuwa dai ka bata?
A bana jam'iyyar ADC, ina jam'iyyar APC a halin yanzu.
To Honorable, ka koma jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar nan taku ta APC ana zargin cewa kamar rikicin cikin gida da wani ɓangare na ita jam'iyyar ADC ɗin a Najeriya yake fuskanta, ana zargin cewa kamar jam'iyyar ku ta APC inda ka koma ita ke huro shi. Ya lamarin yake ne?
A ni ba na tunanin wannan shine abin da mutane ya kamata wato ya ɗauke musu hankali. A jam'iyyar ADC jam'iyya ce da take cike da wato rigingimu tun kafin shi a David Mark da Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya, su shigo cikin ita wannan jam'iyya ta ADC. Akwai abin da na kira shi ko abin da Bature ya kiransa ko unsettled grievances. To wato akwai ƙorafe-ƙorafe na 'yan jam'iyyar ADC da suke mata wahala, da suke ɗawainiya da ita, da suke tiritiri da ita. Wannan mutanen da ba a taimaka ba, kuma aka zo aka ɗauki jam'iyyar nan rana ɗaya, shi shugaban jam'iyya na wancan lokaci wanda wato ya sauka ya ba David Mark, Ralph Okey Nwosu, ana zargin cewa ya karɓi wato kuɗaɗe da suka sa shi wato ya san yadda ita wannan abin da jam'iyya. To wannan kusan gaskiyar magana shine abin da ya janyo a kusan rikicin da yake cikin wannan jam'iyya. Amma bai kamata mutane su dinga zargin jam'iyyar APC da hannu a cikin wannan rigingimu ba. Magana ta gaskiya, sai ta fara kallon ita jam'iyyar ADC mecece, menene kalubalen da yake cikinta, menene rigingimin da suke cikinta, menene abin da yake faruwa a cikinta. Ya kusan shine adalcin da ya kamata mutane su fara yi. Wato wannan jam'iyya, magana ta gaskiya, mutane sun mata ɗawainiya, musamman mu da a jihar Kano. Kaga na yi shugaban jam'iyyar ADC na riko, kuma mun mata wahalhalu ƙwarai da gaske na ƙin ƙarawa kafin tsohon ɗan takarar gwamna na 2023, Malam Ibrahim Khalil shigo. Kusan da ni da shugaban jam'iyya na wancan lokacin, a Haruna Kabiru Wakili Fage, mu muka je muka sami wani daga cikin almajiransa wanda ake kiransa a Malam Safiyanu. Mun je mun tattauna da shi, mun yi maganganu da shi akan yadda za a kawo mana credible mutum wanda zai zo ya mana takarar gwamna. Bayan ni lokacin na gama takarar gwamna, na faɗa a wata tattauna da ake da ni a baya. Saboda haka aka yi mana proposal mutum guda uku. Ɗaya daga cikin ko kuma ukun mutanen da aka yi mana proposal akwai Muhammad Abacha, akwai wato a Sha'aban Sharaɗa, sannan akwai Malam Ibrahim Khalil. Sai muka ɗauki Malam Ibrahim Khalil, ganin cewa mutum ne wanda mutane suke girmama shi, suke daraja shi, kuma suke ganin sa da mutunci. Saboda haka sai muka ga cewa shine kamata mu kawo cikin jam'iyyar nan domin ya miya gurbi na ya zo ya wannan takarar gwamna. To amma abubuwa sun zo sun faffara cikin jam'iyyar nan wanda mutane suke ganin ba a kyauta musu ba. Shi yasa kaga wasu daga cikin mutane a jihar Kano sun fito suna kalubalantar ɗiban congress ɗin da aka yi, zaɓe da aka yi na shugabanci na jam'iyyar ADC a jihar Kano wanda aka gama shi kwanan nan, wanda ake ganin ko ake zargin an danka wa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ita wannan jam'iyyar gaba ɗaya. Wasu mutane suna barazanar cewa za su je kotu. Tabbas wannan mutanen wato ba laifi suke ba, neman haƙƙi ne, kuma babu inda ba kundin tsarin mulkin Najeriya ya haramta maka in ka ga ba a yi maka daidai ba ka ɗauki mataki na doka na shari'a. Saboda haka ni a gani na wa'annan mutane sun yi daidai. Saboda haka kuma duk inda aka yi wannan congress ɗin za ka ga ƙalubale. Ka gani a jihar Adamawa kwanan nan, Wasu mutane su ma sun fito suna kalubalantar tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir David Lawal da kuma shi Alhaji Atiku Abubakar na cewa sun ma kore su daga cikin jam'iyyar. Saboda haka wannan matsatsalu da kake ganin su na jam'iyyar ADC, jam'i wato rigingimu ne wanda ba a gama warware su tun kafin shugabancin David Mark ba, tun kafin a ɗauki jam'iyyar nan a mallaka ta ga wa'annan mutane da suka shigo su, wato Alhaji Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran manyan-manyan mutane. Saboda haka kuma wannan rigimar za ta ci gaba da cin wuta a cikin jam'iyyar ADC har zuwa watakila lokacin da za a yi zaɓe, kuma shi zai janyo musu faɗuwa zaɓe. Ina tabbatar maka da wannan. Kuma wannan shine abin da ya kawo shugabancin shi na fi Bala Gombe, wanda wato mutum ne wanda ya zo don ya kuɓutar da mutanen da suke da korafe-korafe a cikin jam'iyyar, wanda suke ganin an cuce su, an ɓata musu, ba a kyauta musu ba, ba kuma yi musu adalci ba. Saboda haka Nafi'u Bala ba shi kaɗai yake wannan rigima ba, mutum ne wanda yake rigima da sahalewar wasu mutane wanda ba su ji daɗin abin da yake faruwa a cikin jam'iyyar ADC ba, na cewa an mai da su saniyar ware, kuma ba a taimake su ba, kuma an yi amfani wato da ƙoƙarin su da kuma taimakon da suka yi jam'iyyar, an ci moriyar ganga an yi alƙawarinta. Wannan shi ne abin da yake faruwa.
Wani rabu abin da wasu ke cewa, ire-iren ka waɗanda kuka san lokacin da ainihin ita ADC ɗin kuka zanna cikinta, yanzu kuma kun bata kun koma jam'iyyar APC, ana zargin cewa da ire-iren ku ne ake amfani ana rura wannan wutar rikici da ke addabar ita jam'iyyar ta ADC, domin dai duka a raunana ta kafin zaɓen 2027.
A ina tabbatar maka da cewa wannan ba gaskiya ba ne ba. Ai abin da yake faruwa shine duk lokacin da aka yi wa mutum rashin adalci, ba yadda za a yi kace ba zai fito ya nuna cewa an masa rashin adalci ba. Wannan ai zalunci ne. Wannan zalunci ne. Mutanen da suke cikin jam'iyyar ADC suke mata tiritiri, suke mata wahala. Ni ina tabbatar maka da cewa lokacin da ne takarar gwamna a 2019, akwai mutanen da suke mun kallon kusan ma na mahaukaci, dan me ma zan shiga jam'iyyar ADC, kuma dan me ma zan takarar gwamna a wannan jam'iyyar da kusan ma ake ganin cewa ba ma wani wanda ya san, ba ma wani wanda ya santa. Lokacin da shi a Haruna Kabiru Wakili Fage yake shugabancin jam'iyyar nan, akwai wanda yake kallon sa yake ganin cewa to wannan mutum ma ai tallan ya ɗauko. Saboda haka wannan wata jam'iyya ce wadda talakan Najeriya ba ma zai karɓe ta ba. Yanzu misali zan baka, suwa suka cika jam'iyyar ADC yanzu? Mutane ne wanda Najeriya ta ba su damammaki mabambanta, sun riƙe mukamai, kuma dukkaninsu majoritin su akwai wanda ake zargin cewa akwai fayil fayil ɗinsu a EFCC da ICPC wanda ake cikin musu da badakala, ka gane, da kwashe kuɗaɗen mutane. To saboda haka shi talaka kullum ya fi son ya ci gaba da ganin mutanen da ya saba gani, wanda suka waware ma kuɗi, wanda suka cuce shi, wanda suka zalunce shi, in dai suna cikin jam'iyya to talaka zai yi ta. Amma yanzu talakan Najeriya laifi ɗaya zaka yi masa shine ka ƙin ADC kamar yadda ake zargi, saboda yana ganin ADC jam'iyya ce da za ta cece shi, da za ta kai shi tudun mun tsira. Amma sai ka tambaya, shin da ita da APC bambancin mutane ne ko kuma bambancin jam'iyya ne? To saboda haka kaga mu kanmu talakan Najeriya ba da gaske muke ba, ba kuma canji muke so ba, kuma so muke mu kayar da jam'iyyar APC ba. Jam'iyyar APC jam'iyya ce da ta zo take ƙoƙarin warware matsalolin Najeriya. Matsalolin Najeriya matsaloli ne da suka zo ko kuma da ake da suke addabar ƙasar nan tun kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ba yadda za a yi mutum ka bashi shekara 2 ko ka bashi shekara 3 ko ka bashi shekara 4 ka ce zai iya warware ma matsalolin da suke wato a da suke Najeriya. Saboda haka ni ina ganin ya kamata ɗan Najeriya ya sake duba, ya sake kallon matsalolin Najeriya ke da basira, ya sake duba irin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi da jam'iyyar APC take yi wajen ta ga cewa ta fidda Najeriya daga cikin manyan musifu da ƙananan musifu da Najeriya aka daɗe ana jefa ta a ciki, ko aka daɗe ko ta daɗe tana addaban Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.